الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. وبعد، إخواني في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني أحبكم في الله.
أحبك الله الذي أحببتنا فيه.
بارك الله. نستمر مما وقفنا بالأمس. آنفا تحدثنا عن سورة الحاقة، وسوف إن شاء الله سنستمر من آية التي وقفنا بالأمس. لكن عادة كلما أتينا نبدأ بمراجعة الدرس الماضي، والدرس الماضي هي من بداية السورة، سورة الحاقة، من أول السورة إلى آية الثامنة. والآن مع الترجمة. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله عز وجل: الحاقة. Ana sauraro? Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa alhaqa. Alhaqa shine wato gaskiyar yadda lamari zai kasance, aƙiba za ta kasance, ita ce alhaqa. Kalma ce wadda ta fito daga alhaqqu, mafhum? Alhaqa, gaskiyar magana yadda za ta kasance ranar alkiyama. Malhaqa, wai menene gaskiyar lamari yadda zai kasance? Wa ma adraka malhaqa, wai me ya sanar da kai gaskiyar lamarin yadda zai kasance ranar alkiyama? Kaddabat Samudu, Samudawa sun karyata, wa Adin, da Adawa, bil qari'a, da mai kwankwasa. Fa amma Thamud, amma kun ga su Samudawa, fa uhliku, mun halakar da su ne bi taghiya, da tsawa. Wa ma Adun, amma su kuma Adawa, fa uhliku, an halakar da su ne birihin, da wata irin iska, sarsarin atiya, mai ƙarfi wanda ba iya bearing, unbearable, ƙarfin ƙaran iskan ba iya bearing ɗin shi. Sakharaha alaihim, an samar masu da wannan iska a kansu, saba'a layalin, tsawon kwanaki 7, darare 7, wa thamaniyata ayyamin, da kuma yini guda 8, husuman, cikin tashin hankali suka tsinci kansu. Fataral qauma fiha sar'a, zaka ga mutane a yayyashi, sari'an magashiyan, mafhum? Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kai ka ce kututturan dabino ne wanda aka yasar. Fa hal tara lahum min baqiya, shin ko kaga wanda ya saura cikin su? Sai Allah ya ce, bayan an gama ba mu labarin tsagera irin su Adawa da Samuda, to ga wani tsageren shi ma, waja'a Fir'aun. Bayan Adawa da Samuda sun kau, sai wani ɗan iska wai shi Fir'aun ya bayyana. Wa man qablahu, haka ma wasu 'yan iskan wanda suka zo kafin shi, wal mu'tafikat bil khati'a, da wanda aka kisfe su, al mu'tafika, wanda aka kife su, su ne mutanen Annabi Lut. Bil khati'a, wanda suka fada cikin wato ainihin sabo da kuskure. Al khata'u shine kuskure, bil khati'a. Fa asaw rasul rabbihim, sun ka saba ma manzan ubangijinsu. Fa akhadhahum akhdatan rabiya, sai ya kama su kamu mummuna. Inna lamma taghal ma'u, haƙiƙa mu lamma taghal ma'u, yayin da ruwa ya turo kurin halakar da su Fir'auna, halakar da mutanen Annabi Nuh. Wannan ana magana ne kuma akan mutanen Annabi Nuh. Allah yake cewa lokacin da ruwa ya turo ko, lamma taghal ma, yayin da ruwa ya kasance yayi turo ko yayi sama, hamalnakum, sai muka ɗebe ku, fil jariya, a cikin kwale-kwale, mutanen Annabi Nuh kenan. Linaj'alaha lakum, sai muka sanya ta ta zamanto a gare ku, tazkiratan, tunatarwa, wa ta'iyaha udhun wa'iya, kuma don kunnuwa masu kiyayewa su kiyaye, don kunnuwa masu kiyayewa, lita'iyaha udhun wa'iya, don kunnuwa waɗanda suke kiyaye abu idan an gaya masu su kiyaye. Mafhum? Fa idza nufikha fi sur, idan aka yi busa cikin ƙaho ran tashin alkiyama kenan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'ika in charge da yake riƙe da wannan ƙaho sunan shi mala'ika Israfil. Ya ce lokacin da ya Isra'i da Mi'iraji ya gan shi, ce already farkon duniya Allah ya bashi ƙahon, ƙahon yana hannunsa haka, duniya tana tafiya yana ɗago shi, duniya tana tafiya yana ɗago ƙahon, duniya tana tafiya yana ɗago ƙahon, har zuwa lokacin da Annabi ya ce ya gan shi already har ya sa ƙahon a bakinsa. Bayan ya sa ƙahon a bakinsa kuma ya ɗaga ido yana kallon al'arshin Allah, yana jiran command kawai hura ya hura, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa duk wanda yake ganin kamar duniyar nan tana da saura, ya riga ya yaudari kansa, ya cuci kansa. Sa Malam Bahaushe yake cewa duniya budurwa, any moment za a iya busan ƙaho. Kuma dukkanin alamomi da suke nuna cewa alkiyama ta kusa, ta kusa, azifatin azifa, makusanciyar ta kusa. Saboda haka wawa ne yake ɗaukar ta yanzu ta fara. Ka san Bahaushe yana cewa duniya budurwar wawa. Wawa ne yake ganin cewa ai zamani na ne, yanzu zan ci zamani na. Uban wa ya gaya maka zaka ci zamanin naka? Wa ya gaya maka cewa har akwai sauran lokaci da zaka ci? Duniya ta riga ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'ithtu baini wa baina sa'a ka hatayn. Tsakanina da alkiyama an aiko tun Annabi yana raye fa, ce tsakanina da alkiyama an aiko ni abin da yake in between abin da ya rage ma mutane na rayuwa tsakanina da alkiyama ka hatayn, sai nuna yatsansa guda biyu wa'innan da sababa da wusta, ya ce iya abin da ya rage bai wuce kamar daga nan zuwa nan ba. Ban gane ko kun gane misalin da Annabi yake nufi ba. Ce iya abin da ya rage, kun ga gap ɗin nan da ya rage tsakanin wannan yatsan da wannan yatsan, ya ce to iya abin da ya rage ma alkiyama kenan. Yau shekara 1444 da suka wuce, da yanzu kuma saura nawa? Saboda haka any moment from now za ka iya jin tashin alkiyama. Saboda duk a cikin alamatu sa'atu sughra akwai alamatu sa'atul kubra, akwai alamatu sa'atul sughra. Alamatu sa'atul sughra guda 131 ne, alamatu sa'atul kubra guda 10 ne cip cip. To alamatu sa'atul sughra, alamomin tashin alkiyama yan ƙanana guda 131, malamai sun tabbatar ba wanda bai faru ba duka daga zaman daga zuwa Annabi zuwa yanzu ba wanda bai faru ba. Saura alamatu sa'atul kubra, alamomin tashin alkiyama manya. Su kuma alamomin tashin alkiyama manya idan har ɗayan su ya faɗo, Annabi ya ce kawai ku yi expected rampart za su rinka bibiyon juna kawai. Na farko yana faruwa, na farkon shi da bayyanan Dajjal. Kuma bayyanan Dajjal an gama share mai titi, yanzu an gama share mai hanya, kawai bayyana sa ya rage. Shine sharru ghaibun muntazar, shine mafi sharrin abin da al'umman Annabi Muhammad suke jiran zuwansa kuma zai zo. Dajjal wani halitta ne na Allah mai ido ɗaya. Allah zai jarabci mutane da shi. Shi yasa kai taka tsantsan. Ka san akwai wasu abubuwa da ake jiran zuwansu wanda Dajjal zai yi amfani da jiran zuwansu da ake yi sai ya sa rigansu. Kuma sannan mutanen da suka fi kowa zaƙewa da jiran zuwan wa'innan abubuwan sun fi faɗawa victim. Na farko, Kiristoci suna jiran dawon Jesus Christ. Na biyu, ana jiran zuwan Mahadi. Ha? Ana jiran zuwan Mahadi. To duk kafin zuwan wa'innan guda biyun shi Dajjal zai fara zuwa. Sai mutane da yawa sai su ɗauka ai shi ɗin ne, da yake zai zo da wasu irin mu'ujizoji, zai zo da wasu irin abubuwa wanda sun saba ma tunanin ɗan adam. Duk abin da ka ce maka zai maka. Duk abin da ka ce maka zai ce shi Allah ne, ce to ai Allah yana yin abu kaza, zai iya yi maka. Allah na kashewa, zai iya kashewa. Allah na rayawa, ce kai Allah na kashewa, zai iya cewa a kawo mashi mutum, kawo ya sa zarto ya raba shi biyu, ce tashi kuma ya tashi. Kashewa ya rayawa. In ka ce ma ruwa zai ma, ba da kuɗi, duk wanda ya bi shi kuma zai arziki na fitan hankali.
Duk wanda ya bi shi kuma wanda ya ki bin shi, Allah zai jarabce shi da talauci. Yasa masu imani a wani lokacin da za su jajirce, wanda za su ga talauci na fitan hankali. Duk talaucin da ka san ana yi ba a yi komi ba, na lokacin Dajjal shine mugun talauci. To wanda ya ce ba zai bi shi ba, na farko Allah zai jarabce shi da bala'in talauci na fitan hankali. Wanda suka biyo shi yanzu, in ya zo nan garin, in dai kun yi da'a gare shi, zai ce duk wani ma'adanin ƙasa, gold, diamond, silver, ya fito kawai. Za ga ya fi fito, ya ce ku kwashe na baku, ce ku kwashe na baku. Wanda kuma bi abin da ya sa karkai fatan ma Allah ya bayyana Dajjal kana raye. Dajjal musiba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu musibar da al'umma nan za ta fuskanta na fitan hankali kamar zuwan Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'awar mutum ne mai ido ɗaya, kuma idan kana da imani sosai za ka iya ganin kafin fa'un ra'un nan a saman goshin shi, kafir. Zai zagaye duniyar nan cikin kwana 40, babu wani lungu, ba wani saƙo da ba zai shiga ba. Amma kwanan farko Allah zai tsawaita mashi ranar. Ranar farko, ranar ba za ta faɗi ba sai an yi kusan shekara ɗaya. Rana na biyu rabin shekara. Rana na uku shine zai dawo normal kwanuka, sai ya kwana 40 din. Garin da ba zai shiga ba kawai Makka da Madina ne. Su ma Makka da Madina tun bayan zuwan Annabi Allah ya kewaye su da mala'iku, shi yasa ba zai iya shiga ba. Amma ko su aka ce zai tsaya a bayan garin Makka sai ya kwalla wani irin ƙara, duk wani munafiki da mutumin banza da ɗan iska zai fito sai ya bi shi. Duk wanda ya bi shi kuma ɗan wuta ne. Yanda Annabi Isa yake Masih, haka Dajjal yake Masih. In ya shafi idan makaho, idan zai buɗe. Idan ya taɓa hannun kuturu, yatsun za su fito ya ci gaba. In ya taɓa kafan gurgu, gurgu zai miƙe. Duk wani cuta da ba a iya warkewa, in Masih Dajjal ya shafa ka, za ka iya warkewa. Yana kuma iya tayar da matacci. Sannan muddin ka yi ayyuka na dajjalanci, ka yi iya shegenka, ka kotsa tsiyarka a bayan ƙasar Rahmanu, ka mutu kafin zuwan Dajjal, to bayan ka mutu ma in Dajjal ya bayyana zai zo ya bugi kabarin ka, za ka fito ka bi shi. In ka bi shi, kai dan wuta ne. Yasa jiya nake gaya muku, ku daina jin kiɗa, ku daina jin kiɗa. Na ɗaya daga cikin babban makamin Dajjal kiɗa. Kuma duk majiya kiɗa sai sun bi Dajjal, domin zai zo da music da baka taɓa jin irin shi ba. In dai daman kai Allah ya jarabce ka da jin music, ha? Ka san akwai music ɗin da zaka ji mutane in sun ji, saboda sun riga they are addicted to it. Idan music ɗin ya kai music, sai ka ji Hassana cewa ai ko malam ba zai ce wannan ba daɗi ba ko khair. In dai kai juninka jin music, to tabbas kai kwastoman Dajjal ne. Ka rubuta ka aje, kuma ka rubuta ka aje, ran da Dajjal din ya bayyana zaka gani. In dai ka mutu da wannan ɗabi'ar baka tuba ba, zaka ganka cikin mabiyansa ko kuwa? Idan baka ganka cikin mabiyansa ba, ko a aljanna ka sha kwala da. To ma ina zaka je aljanna ka bi Dajjal? Eh, ya za mu haɗu da kai a aljanna? Wadda haka wallahi ku guji jin music. Ba abu mai daɗi yanzu a duniyar nan irin music wanda ya fi attracting ɗin matasa. Music ne, music. Wurin party music, a gida music, a yawo music, wani fahar a hanya. Ga manya-manyan 'yan duniya ma za ka ga abin da suke sa ba wannan mai sunansa yana na wani ɗirme mai ɗin nan rabke ba sunan headset, ai normal abin nan kenan. Yana nan, na manta sunan da suke kiran shi, na gan shi a Jumia. Theater, so something theater suke kiran shi, domin in ka sa shi yadda ka san ka sa home theater za ka ji shi gagagagam. Wani fa haka za ka ga ya je ya sa wannan abin. Nake jin in ne minti 10 da shi sai na je na shafa na duk.
Amma wani haka zaka ga ya uni da shi, kuma cinyewa ne fa cikin gayu ka fito da shi kana ji, kana tafi kawai kana ji. Wani motarsa in ya shawo kwana tun daga nesa zaka rinka jin yadda ka san tashin duniya, gugugugugugugugug. Kuma shi nan burgewa ne. Allah shi kyauta. To saboda haka wallahi mu rinka kawo Allah kusa, mu rinka kawo cewa alkiyama ta kusa. An gane? Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa idza nufikha fi sur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, nafkhatan wahida, wani iko sai Allah. Duk mutanen duniyar nan fa, ka duba China kare an ce tana da mutum biliyan 1.5. Ha? Amma India aka ce a wannan shekarar zuwa next 2 years za ta wuce China mutane. Ana tunanin cewa su za su kai 1.6 million people. Wai 1.6 billion people India. Saboda kun san China doka ce in ka haifi yara biyu ka gama, za a yi ma allura ka gama haihuwa. Doka ce ba za ka haifi yara sama da biyu ba. For long haka suka zauna, yara biyu ne kawai gwamnati ta yadda ka haifa. Da yake su kuma suna bin communist, ba ka da daman ka, daidai in kana son ka haihu je ka auri matan ka gudu da ita zuwa wata ƙasa ka haihu. Amma kana cikin China baka isa ka haifi yara sama da biyu ba. To da suka dakatar da haihuwar ne yanzu India ta sa musu kai. To da mutanen India da mutanen Najeriya da ake cewa zaman kai miliyan 130, a miliyan 230, 230 ne approximation, amma ana tunanin cewa daga nan zuwa 2025 census yaushe aka yi iyakan karo ne fa suka yi duk wannan iya shegen, ba nationwide ba ne, ai testing suka yi ko ba an yi general ba ne, wanda kawai ya zo hannu ke ɗan kirki girga a approximation a tashi. To kaji an su. Saboda haka abin lura shine ku duba mutanen China, mutum biliyan, kun san biliyan? Miliyan faso dubu shine biliyan ɗaya. Miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 100, miliyan 200, 300, 400, 500, 900, miliyan 110 maku na yara shine biliyan 1. To da mutanen China din, America tana da wajen kutan mutum miliyan 400 da wani abu, 400 million plus. Ha? To dukkan gabaki ɗaya mutanen duniyan ana approximation biliyan 7 ne, 7.8 billion. Ana tunanin za a kai 8 billion kwana-kwanan nan, amma 7.8 billion, 7.9 billion ko gabaki ɗaya mutanen duniyar. Amma busan ƙaho ɗaya ya ishe su da mutanensu da aljannunsu da kifayensu da tsuntsayensu da tsakwansu da matsatsakunsu, dukka gabaki ɗaya. Busa ɗaya ne har mala'iku. Idan nufika fi sur nafkhata wahida, kowa zai faɗi kawai ya mutu. Wa humilatil ard wal jibal, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa za a ɗauke ƙasa wal jibal da duwatsu. Yawma natsayi sama'a ka tayyi sijil lil kutub. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da duwatsu fa dukkata, sai a niƙe su dakkata wahida, niƙa ƙwara ɗaya tas, ana niƙe su ga baki ɗaya sun nuku, ba sai an tisa ba. Kuma ba buƙatar rariya a tankaɗe, ya tankaɗe ya nuku kawai. Yake niƙa ne irin na mala'iku. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka, a'a idan mun ka niƙe ƙasa niƙewa niƙewa, kai ka san niƙewa ba na wasa ba. Allah da kansa ya ce niƙewa niƙewa. Wa yas'alunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa wa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan wala amta. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yas'alunaka anil jibal, suna tambayan ka game da duwatsu, faqul yansifuha rabbi nasfa.
Ka ce Ubangiji na zai niƙe su nuƙewa gabaki ɗaya. Wa takunu jibalu kal'ihin al-manfush, duwatsu za su zamanto kamar diddigaggen karmami. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa idza nufikha fi suri nafkhatan wahida wa humilat al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'at al-waqi'a. A wannan rana ne mai aukuwa za ta auku, za a ga musiba iri-iri, sama za ta kece ta yage, halittun cikinsu su duro ƙasa, taurari za su watsi. Idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat wa idan jibalu suyirat wa idan al'asharu uttilat wa idan wuhushu hushirat wa idan biharu sujirat. Yawma idin waqa'at alwaqi'a. Idan shamsu kuwirat, rana za a dasa shi haskenta. Idan nujumun kadarat, taurari za su watsi. Bihar sujirat, teku zai ƙone, kana kallo wuta za ta tashi a teku ya ƙone kaga babu shi. Atlantic Ocean, Pacific Ocean, Mediterranean Ocean, wace tsiya ocean, duk za su ƙone. Akwai inda aka ce a cikin teku ba a san ƙarshen shi ba, ba a san ƙarshen wurin ba, a san ƙarshen zurfin wurin ba. A cikin teku akwai abubuwan ban mamaki fa. Akwai sea forest, daji wanda ka san itatuwan da ke sea forest sun fi itatuwan da muke gani a waje physical tsawo ninkin ba ninkin, wani sun ninka irin itatuwan wasu sai waya uku huɗu. Sea forest kuma daji ne sosai a cikin teku ƙarƙashin ruwa. Zamanin Annabi Suleiman akwai wani aljani da ya ce zai ga ƙarƙashin ƙasan teku, zai duba ƙarƙashin ƙasan teku daidai wurin nan da ya fi ko'ina zurfi. Ya yi nutso, ce shekara 150 yana nutso, da yake aljani ne, nutso yake ta yi. Yana cikin nutson sai ya haɗu da wani aljani kuma tsoho tukub. Sai aljani yake ce mishi, me kake son? Yake ce ina son ga ƙarshen ƙasan wannan teku ne. Ce yaro, da kai haƙuri ka koma, ka gani nan na daɗe, akwai wani dutse, zobe, na zo wucewa ta saman wannan tekun sai zobe na ya faɗa. To zoben nake bi yau shekara kusan 200 da wani abu kenan ina bin shi. Zoben har yanzu ina jin ƙaransa ga nan bai kai ƙasa ba. Yanzu haka ina jin ƙaransa ga can yana tafiya bai kai ƙasa ba. Saboda haka yaro, karka tafiyar da yaranka rayuwarka a banza, ka koma kawai. Sai daga nan sai ya dawo ya fasa zuwa ganin ƙasar teku. Wanda na kawo muku ne ku duba duk girman wannan ruwan kuma Allah zai ƙona shi. Wanda ruwa shine 75% na duniya. Kaga duk girman duniyar nan 25% ne in aka kwatanta shi da ruwan da ke ciki. Pacific Ocean kaɗai ya ninka duniyar musu uku. Ka duba Atlantic Ocean, shi ne fa tun daga Lagos nan har America. Atlantic Ocean tun daga Lagos har America. In ka hau jirgin ruwa tun daga Lagos zai kai ka Atlantic, gabar Atlantic Ocean da ke Florida, America. To duk gabaki dai Allah tabaraka ta'ala ce zai kona su. Wa idal biharu sujjirat. Shi yasa Allah ya ce fa yawma idin waqa'at. Abubuwa za ka yi ta gani kala kala. An gane? Abubuwa za ka yi ta gani kala kala. Tashin hankali za ka gani wanda baka taba gani ba. Tashin hankalin ranar tashin alkiyama shine ƙura dakar tashin hankali wanda ba a yi ba, ba za a sake yin irin shi ba kuma. Daga shi an gama. Wannan tashin hankalin tashin hankali ne wanda tunda Allah ya halicci duniya bai taɓa bijiro da wani abu mai ban tsoro da tashin hankali ba kamar alkiyama. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake ta ƙara jaddada mana ita a cikin Alkur'ani, ya maimaita mana sunanta wajen so nawa da gaya muku jiya. Wa ya riƙe? So nawa Allah ya maimaita alkiyama a Alkur'ani? 83. Allah Tabaraka wa ta'ala Yace fa yawma idhu waqa'atil waqi'a, a wannan ranar ne mai aukuwa za ta auku. Allah yake cewa fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'al al-wildana shiba. Fa kaifa tattaquna, ya kuke ganin za ku tsinci kanku cikin halin tsoro da firgici, in kafartum, in kuka kafirce min ranar alkiyama, wani irin halin tsoro da firgici za ku tsinci kanku a ciki? Yawma yaj'al al-wildana shiba, ranar da za ka ga jariri ya tashi da furfura. Jariri wanda ba bai yi laifi ba fa, amma tashin hankali alkiyama ya sa shi furfura. Yawma yaj'al al-wildana shiba. Shine wani malami a wani baiti nasa yake cewa hadha bila dhanbin yakhafu li hawlihi kayfa al-muqimu ala dhunubi zuhuru. Ce hadha bila dhanbin, wannan jaririn bai yi wani zunubi ba, ba laifin siɗi ba saɗaɗa, domin ya faɗo a cikin uwarsa, matar da ta mutu da ciki a cikin cikinta, ana busan ƙaho tana fitowa daga kabarinta, abu na farko da za ta fara shi ta tsuguna ta haife shi, kuma tana haihuwarsa ba za ta tsaya ko yanke mai cibiya ba, za ta taka ta bar shi. Haka jaririn zai rinka gudu yana tafi, cibiyarsa tana bin shi, yana mama mama, amma ba za ta saurare shi ba, nafsi nafsi kawai. To wani lokacin daga ya tashi zai tashi da furfura. Yau mai yaj'al alwildana shiba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wan shaqqati sama, za a keta sama. Idan sama'un shaqqat, dan sama ta yage, halittun cikin ta gabaki da za su duro su haɗu a ƙasa. Fa hiya yawma idin wahiya, za ta dawo wofi ba komi ita sama da gabaki ɗaya. Yawma idin, a wannan yinin, tu'raduna, za a bijiro da ku, wato za a fito da ku. Wal malaku ala arja'iha, ga mala'iku duka suna gefenta. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum, sannan kuma al'arshin Ubangijinka akwai wasu mala'iku wanda suke suna ɗauke da shi fawqahum, a saman su, yawma idin samaniya, a wannan yinin mala'iku guda takwas. Mala'iku takwas su ake kira hamalatul arsh, masu ɗauke da al'arshin Allah. Al'arshin Allah wato karagar da Allah yake kai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa a wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa shaqqati sama, za a keta sama a yaga ta, halittun cikinta gabaki ɗaya su duro. Yadda tsarin alkiyama yake shine daman za a tara dabbobi, su ne za a fara haɗawa a tsakiya. Bayan dabbobi an tara su, sannan sai a kawo 'yan adam, sai a ce su kewaye dabbobi. Bayan 'yan adam sun kewaye dabbobi, sai a kawo aljannu su kewaye 'yan adam. Bayan aljannu sun kewaye 'yan adam, sai a kawo mala'iku kuma su kewaye aljannu gaba da gabanta. Dabba tana tsoron ɗan adam, ɗan adam yana tsoron aljani, aljani yana tsoron mala'ika. A wannan lokaci ne ma Allah zai ce masu ya ma'ashar aljinni wal ins in istata'tum an tanfudu, ya ku taron mutane da aljanu, ku duba akwai fa dabbobi a ciki, akwai mala'iku a wurin, amma da yake su da are loyal to Allah subhanahu wa ta'ala, daman 'yan iskan kangararin mutane da aljannu ne, su ne stubborn din a cikin halittan Allah gabaki ɗaya. To sai Allah ya kira su kaɗai, Allah zai kira ga mala'iku ga dabbobi, amma ba a kira sunansu ba. Ha? Criminals din za a kira sunansu. Ya ma'ashar aljinni wal ins, ya ku taron mutane da aljannu, in istata'tum an tanfudu, idan har za ku iya ku gudu, ko ku masu kafan gudu, ba ku ne kullum aka zo aka busa sifika a masallaci inna alhamdulillah ku tashi ku gudu ba. Ha? In istata'tum an tanfudu, in har za ku iya gudu, min aqtaris samawati wal ard, hanyoyin sama, ba kuna da jirgin sama da kuke tashi ku bi hanyar sama ba, wal ard, akwai hanyoyin ƙasa da kuke bi ku jirgin ƙasa, mota, keke, mashin. To fanfudu, ku gudu in kun isa, ku gudu yau. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wal malaku ala arja'iha, Mala'iku suna gefenta. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya yawma idhin tu'raduna. Ranan za a bijiro da ku, la takhfa minkum khafiya, ba wani mai boyo da zai iya boyewa. To ina zaka ɓoye? Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa idal ardu muddat, ƙasa za a miƙar da ita bayan an niƙe ta fa. Mun ji cewa za a niƙe ƙasa da duwatsu ko har gidanku gidanmu ba inda ba za a niƙe ba. Itatuwa ga baki ɗaya za su ɓace. Balanta ka ce ka samu wani wuri da za ka fake, ka laɓe, ka ɓoye. Tun daga nan har zuwa Saudiya, la tara fiha iwajan wala amta, babu tudu babu gangare. Balanta ka ce wani abu yayi kamarin ɗinka.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kar ku manta, ku danna mana subscribe a channel ɗinmu mai suna AC Islamic TV domin samun shirinmu na gaba. Dama mun muku alkawari duk sati za mu dinga sakewa sau biyu, ranar Monday da kuma ranar Thursday, wato ranar Litinin da kuma ranar Alhamis, tare da malaminmu Malam Muhammad Kabiru Jaji. Kar ku manta ku danna subscribe domin duk sanda muka sake za ku samu notification. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun haɗu ranar Litinin, wato Monday.